Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu wa Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a karo na biyu game da gobarar dajin ƙasar Isra'ila, haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Wannan shine karo na biyu in ba ku manta ba, kusan tun daga faro abin muka fara magana, wanda wannan gobara ta faro tun 30 ga watan April, wannan watan da muke ciki, shekara ta 2025, daga dajin Eshtaol, kuma take ta faɗaɗa tun da kanta dai tsaunuka na wato Kudus, tana faɗaɗa, tana nufatar garuruwan da ke maƙwabtaka da wajen, har tana barazanar shiga cikin birnin Kudus ɗin, wanda tsakanin tuddai a tsaunuka na Kudus da birnin tafiya ce ta 'yan kilomitoci. Kamar da muka faɗa a shirin da ya gabata akan wannan batu a satin da ya wuce, mun ambaci yanda ita wannan gobara ta tursasa ƙauyuka da garuruwa da ke maƙwabtaka da Kudus ƙauracewa waɗannan yankuna, da kuma yanda Netanyahu ya riƙa neman taimako da ɗauki daga ƙasashen duniya. Duka wannan ya zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ta tsawaita mamaya a Gaza, ta ƙara watsi da alkawari, ta ƙara ƙaimi wajen kisan kiyashi da kashe mata da ƙananan yara, wanda da hakan ya faranta mutane, suke jin daɗi, suke ganin alhakin talakan da ake zalunta ne, kuma wato wata addu'a ce da mutane suka jima suna yi, musamman bayan gobarar Los Angeles, cewa Allah sa ya faru a can, tunda dama bakin su ɗaya. Ba shakka Allah nuna musu aya, sun fi kowa zaƙewa. Amurka ita ce kan gaba wajen taimaka musu wajen kisan kiyashi. Ita ga abin da ya same ta, to su ma kuma ga abin da ya biyo baya. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna a kai. Sai dai gabanin haka muna ƙara miƙa saƙo ga 'yan uwa, ɗaukacin 'yan uwa da suka aiko mana da saƙo na jajanta game da jarraba da ta same mu, wanda waɗanda suke biye da mu a group sun ga yadda muka sanar da yadda mu ma jarraba gobara ta same mu, inda ɗaya daga cikin mata na gidanta ya yi gobara sakamakon ya wato iskar gas da ta je kunnawa, aka sami kuskure, kusan daga ita silinda ɗin matsalar ta faro dai asali, kuma gas ɗin ya fita da yawa, wanda hakan ya samu a cikin barazana. Kamar da na faɗa a gurin, ba dan da tsayin tsawon kwana da ba dan da kwana a gaba ba, to da sai dai ku ji wani labari wanda ba wannan. To amma dai da Allah ya da kwanan mu a gaba gaba ki ɗaya, iska sai ta fita ba tare da wuta ba, wanda wannan iskar gas da ta fito ita ce ta yi ƙarfin da ta kai ta girgiza gini har da makwabta. Sai daga baya ake gaya mini wani gida irin haka ta taɓa faruwa, iskar kaɗai ba tare da wuta ba da ta fita sai da ta girgiza gate ɗin ƙofar gidan, ta jefar a ƙasa, ya faɗa a ƙasa saboda ƙarfinta. To wannan jarrabawa ce babba, da abin ya biyo baya da wuta a lokaci guda, to da ba mamaki tuni sai dai ku ji wani labarin da ba wannan ba. Amma bisa hikimar Allah sai iskar gas ɗin ta fita daban, daga baya kuma wutar ta biyo baya, hakan ya sa gobarar ta zo da sauƙi. Sai dai ita matata ta taɓu, kamar da na sanar da ku a gurin cewa fuskar ta, jikinta duka ya ɗan sami taɓuwa. To alhamdulillah, likitoci bayan mun kai ta asibiti, wanda halin yanzu tana asibiti tana karɓar magani, sun tabbatar mana da cewa first degree ne ciwon ta, mai sauƙi ne, za ta warke ba tare da ma fatar ta ta lahanta ba ko wata gaba ta jikinta ta lahanta ba. Kuma wutar ta taɓa ta ne a wasu eriyoyi na jikinta, ba ta haɗe a waje guda ba. Kuma insha Allah ta'ala dai likitoci sun ba mu tabbas, tare da fatan addu'o'inku akan Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba ta cikakkiyar lafiya. Alhamdulillah, kamar da na ce muku a group, mun dakatar da ayyuka. Na'am, na yi posting a shafin a tashoshin mu gaba ɗaya, inda ne posting a community, na ce community mu na YouTube ba na WhatsApp ba, don kusa akwai community da YouTube suka kirkira, ana iya posting kamar da su Facebook suna yi. Ta nan ne zaka iya tattauna da sauran mabiya. Ba mu ba wa gurin muhimmanci ba ne galibi. To amma an kirkiro community ne dama galibi don ka tattauna da ainihin wato mabiyanka ko wasu saƙonni irin wannan da hotuna da sauran rahotanni da suka shafi rubutu. Yadda dai kuga Facebook suna yi, to YouTube suna da shi. To na yi a can wancan community, ba community da muka kirkira na group na WhatsApp ba. Haka na yi ma a WhatsApp ɗin. Na sanar da ku cewa mun dakatar da ayyukanmu har zuwa lokacin da yanayin da jikinta ya nuna. To alhamdulillah, yanzu abubuwa sun yi sauƙi, ta fara samun lafiya, idanta ya buɗe sakamakon da fuska ta kumbura, jiki ya kumbura ta yadda ba ta iya buɗe ido. To amma yanzu fuskarta ta saɓe, idanta yana buɗewa, tana ganin mutane sama-sama, dan abin ya ɗan so ya munana. Amma dai alhamdulillah, alhamdulillah, tana samun sauƙi. Ana ƙara ƙarfafa mana gwiwa cewa za ta dawo yadda take kamar ma wani abu bai taɓa faruwa ba. Duk da haka muna ƙara buƙatar addu'o'inku akan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ainihin ba ta kamalar lafiya, ya kuma kiyaye mu daga sake faruwar irin wannan. To duka dai wannan jarrabawa, kada wani ga muna magana kan wutar gobarar Isra'ila ce, to ai ma gashi ta same ka, Sai mu ce ya faru makamancin haka a Libya, ya faru a Indonesia, ambaliyar ruwa an yi a Turkiya, girgizar ƙasa, a rasa rayuka, kuma gashi yanzu ya faru a Isra'ila, ya faru a Amurka. Kar wani ya ce to ai tunda ya faru ma ƙasashen musulmai ba dalilin zaluncin da Isra'ila take bane, kawai ɗabi'a ce, kawai canjin sauyin yanayi ne ya janyo, ko kawai kaza da kaza. To duk ba za a faɗi haka ba. Duka mu ne mun yi imani cewa idan musiba ta sauka, takan sauka ko akan mumini ko akan kafiri. Idan musiba ta sauka akan mumini, galibi kankarar zunubi ce da ɗaukakar daraja. Kamar da ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta shauka yushakwa illa kafara Allahu biha khataya. Wato wata musiba ba za ta samu musulmi ba, wato musiba ce ta wani ciwo ko wata wahala ko wani baƙin ciki ko wala hammun ko ta damuwa, wala hazan ko wani baƙin ciki, wala adhan ko ta cuta, wala ghammun ko wani ɓacin rai, hatta shaukata yushakuha, hatta kaya, hatta kaya ya shakuwa yushakuha da zai taka, illa kafara Allahu biha min khatayahu, face Allah ya kankare masa ta dalilin wannan musiba din daga cikin zunubansa. Muttafaqun alai. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min khatayahu, wannan dalili ne akan cewa daga cikin musibu akwai musibin da ba sai musiba ta same ka ba za a kankare maka. Akwai musibin da istighfari yana iya kankarewa, alwala ma da kake tana iya kankarewa ko da baka ce astaghfirullah ba. Akwai zunuban da innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at, akwai kuma zunuban da ƙarshe babu abin da zai kankare maka su, manya ne, wala Allah sai taubatan nasuh ko kuma wata musiba da za ta iya afkawa mutum, sai wanne zai masa kankarar zunubi ko ya zama masa ɗaukakar daraja. Misalin da zai fito da haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zazzaɓi irin zazzaɓin da mutum biyu suke yi. Annabi ya tabbatar masa cewa hakan kankarar zunubi ne ga mumini, amma a haƙƙin manzon Allah ɗaukakar daraja ne. To a haƙƙin wani mumini ma zai iya zama Allah ya ɗora masa musiba ba tare da wasu manyan zunubai wanda suka lazamta masa ita ba, sai dan Allah ya ɗaga darajarsa subhanahu wa ta'ala. Da haka duk bala'in da ya samu muminai ɗaukakar daraja ce da kankarar zunubi, amma duk bala'in da ya sami wato waɗanda suke ba musulmai ba, musamman waɗanda suke azabtar da musulmai, musamman daga jinsin abin da suke wa mutane azaba, to fa wannan abin uquba ce da ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, kamar da Allah ya ce afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubun. Shin ba su ga duk shekara ana jarraba su ba sau ɗaya ko sau biyu, ana sauka musu da bala'i, amma ba za su tuba ba, ma'ana ba za su musulunta ba, ba za su daina abin da suke na yaƙan musulunci ba? Almuhim, abin da ya faru a Isra'ila bayan abin da ya faru a Los Angeles abu ne da ya isa ya zama darasi ga ƙasashen biyu da suke taimakekeniya wajen mai da Gaza ta zamanto wato wutar jahim kamar da suke ikirari. Allah ya nuna musu aya tun daga yanzu. Da haka muna ƙara miƙa saƙo na godiya ga ɗaukacin 'yan uwa da masoya waɗanda saƙonmu ya same su kuma suke ta kuma da saƙo na jajantawa tare da yin addu'o'i na alkhairi na fatan waraka ga ita matata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa duka mu kuɓuta daga sake faruwar irin wannan. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Wannan gobara ta zuwa Isra'ila kwatsam ba tare da Isra'ila ɗin ta zaci hakan za ta kasance da ita ba. Duk da yake ta zo a lokacin da zafi yayi yawa, ake samun kaɗawar iska mai zafi, wanda Isra'ila ɗin manazartanta suka alakanta abin da ya faru da su da hakan. Duk da mutane suna alakanta hakan da sababi wanda yake na gaibu, cewa wani abu ne daga Ubangiji subhanahu ta'ala na uquba Allah ya aika musu. To kuma dai menene, Allah na iya aika musu da kowane irin sababi na zafi da iskar zafi ɗin dan gobara ta faru, dan ya zama musu azaba game da abin da suke aikatawa na zalunci. A halin da ake ciki, Isra'ila ta gajiya wajen kashe wannan gobara. A shirin da ya gabata mun ce suna ta ƙoƙari kuma su nemi taimako daga wasu daga cikin ƙasashen waje. To kuma ma dai zuwa yanzu jami'an kashe gobara na Isra'ila suna bin sassan da abin ya faru da su, suna ƙoƙarin kashewa. Misali, biranen da wannan gobara ta shafa ko in ce garuruwan da ta shafa sun haɗa da Bet Shemesh, haka zalika Nivilan da wato garin Nahashon da kuma Neve Shalom. Duka waɗannan garuruwa gobara ta yi ƙarfi a cikinsu, kuma jami'an kashe gobara sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, amma sun gajiya. Sun kasa daƙile wannan gobara, sai da cikin ƙanƙanin lokaci gobarar ta yi tafiyar da ta cinye acres, wato aƙalla eka 5,000. Bayan haka Benjamin Netanyahu ya umarci sojoji da su sa hannu, inda sojojin Isra'ila na sama da ƙasa suka fara amfani da manya-manyan tankoki na ruwa suna ƙoƙarin daƙile ita wannan gobara, musamman hawa jirage masu feso ruwa daga sama.
Suna bin wannan gobara, ana zuba mata ruwa mai chemical da nufin daƙile da ita, amma kuma wannan gobara ba ta yi nasara ba. Hakan ta ce sa Netanyahu dandanan ya garzaya ya ƙara kira ga ƙasashen duniya su ƙara ainihin kawo masa tallafi. Zuwa yanzu akalla jirage 20 ne suke shawagi a sararin samaniyar Isra'ila, musamman birnin Kudus da ƙawayen ƙauyukan da ke kewaye da shi, domin daƙile ita wannan gobara, wanda waɗannan jirage jirage ne da aka yi tarayya tsakanin na Isra'ila da wanda ta samu tallafi. Jiragen ta 12 na aiki, guda takwas na taimako ne da suka samu da ƙasashen waje da suka haɗa da Faransa da ƙasar Spain, wato Andalus. Haka zalika akalla ma'aikata 160 ne suka barbazu a sassa daban-daban suke ta ƙoƙarin daƙile wannan gobara. Mun ga wasu 'yan bidiyo da suka nuna yadda wannan gobara take tashi da irin ƙarfin da ta yi, da yadda gobarar ta wahalar da sojoji da jami'an kashe gobara, yadda suka riƙa amfani da na'urorinsu, amma kuma ba su yi nasara ba. Zuwa yanzu rahotanni na cewa gobarar ta jikkata adadi mai yawa tare da yin rusau mai yawan gaske. Bari mu ɗan takaito muku wasu daga cikin asarorin da Isra'ila ta tafka a cikin wannan gobara. Sama da mutum 1,000 aka ce sun ƙauracewa gidajensu a ƙauyukan da ke makwabtaka da birnin Kudus, kuma gobarar ta nufaci birnin Kudus, tana dab da shiga cikin birnin. Wannan ya sa abubuwan sun ƙara zafi ga ita Isra'ila ɗin, kasancewa birnin Kudus ɗin shine birnin da take gani take ƙoƙarin ɗaukar shi a matsayin wato babban birnin ta. In ka so ka iya kiran wannan gobara wani hari ne aka wa Netanyahu a kusa da fadarsa da ke birnin Kudus. An taƙaice tare da ce mutanen da suka raunata mutane ne da adadin su bai fi mutum 50 ba, kuma su ma wannan adadin an ce wai wato kamar hayaki ne cutar da su, ba wuta ce ta ƙona su ba, wanda sun haɗa da wasu daga cikin jami'ai na kashe gobara. Ba shakka wannan adadin da aka faɗa aka ce raunatuwa ce, abu ne da kuka sani asalin mutanen nan. Ko a Amurka sun yi ƙoƙarin ɓoye adadin mutanen da suka mutu. Yanzu duk abin da yake faruwa a Isra'ila suna so su ce har yanzu ba wanda ya mutu sai waɗanda hayaƙi ya illata, babu ma wanda wuta ta ƙona, wanda waƙi ya saɓawa haka. Gidajen da wuta ta cinye zai wuya a ce hakan nan kowa duk da yawan wannan wuta da yadda take sauri a ce salin alin. A taƙaice dai Isra'ila ta ɓoye asarorin da ta yi, ba ta so duniya ta sani. Abin lura, wannan wuta ta yi sauri kuma ta yi ɓanna cikin ƙanƙanin lokaci. Ɗazu mun ce ta ci eka kimanin 5,000. Wasu rahotanni na cewa ta ci eka kimanin 10,000, yayin da daga baya wasu rahotanni suna iya ƙara adadin gwargwadon yanda ainihin wutar ta faɗaɗa bayan mun sami rahotanni. Sai uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, kamar da kuke gani wannan gobara ta jefa Isra'ila cikin damuwa. Dalilin haka, kamar da na gaya muku a baya, ake gayyato ƙasashe su zo su taimaka, ma'ana sun gajiya. Haka zalika dalilin haka aka sanya dokar ta ɓaci a faɗin Isra'ila gaba ɗaya. Haka zalika rufe hanyar Tel Aviv zuwa Kudus. Duka waɗannan yankuna shiru kake ji, babu labari. Saboda me? Saboda ƙoƙarin daƙile ita wannan gobara da jin tsoron asarar rayuka. To hakika wannan ɗan kaɗan ne daga cikin mai yawa na daga irin abin da zai iya samun su. Ishara ce Allah ke wa Amurka da Amurka Isra'ila. Idan Allah ya so, cikin 'yan sakanni Allah na iya shafe su su zama tarihi, kamar da kawar da Adawa da Samudawa da ainihin mutanen Annabi Lut alaihi salam da mutanen Annabi Shu'aib da sauran al'ummomin da aka halakar. Da haka zalunci baya ɗorewa, ko ba daɗe ko ba jima Isra'ila da Amurka sai sun girbi mugun abin da suka shuka na kisan kiyashi da taimakekeniya wajen aiwatar da hakan a Gabas ta Tsakiya da ma sauran yankuna wanda Amurka ta jagoranci zubar da jinanan mutane. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.